Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kansa yana ƙasa ya ce, Umma, ki yi haƙuri, ni ma ba nufina kenan ba. Zan ƙara aure da yardar Allah. Yanzun dai kawai ina buƙatar lokaci ne domin ina so abin ya gama barin jikina sosai. To na ji, zuwa yaushe kake buƙatar lokacin? Zuwa nan da wata 3, Umma. Wata 3 kuma, Halliru? Wata 3 ya yi yawa, amma Allah ya kai mu, ban dai yi maka alƙawarin har nan da wata 3 ba zan ƙara yi maka magana ba. Na gode, ya faɗa sannan ya yi mata sallama ya fice. Ƙanwarsa wacce ba a garin take aure ba ta iso gida. Ita da sauran ƙannensa suka same shi a ɗakinsa suka sanya shi a gaba da zancen wai sai ya ƙara aure. Ai tun da yanzu an gane matsalar ba daga shi ba ne, daga matan ne, ba za a zauna ba. Su ma bin sai da faɗin zai ƙara amma su ba shi lokaci. Haka har cikinta ya kai wata 8 babu wanda ya san da shi sai 'yan tsirarun mutane. Domin duk wanda ya sani sarki yakan yi masa warning akan kada ya ji zancen kuma ya fita. Kada ya ji zancen kuma ya fita wani waje sai ya ɗauki mummunan mataki. Haka ya sa zancen bai fita ba saboda tsoron hukunci daga wajen sarki. Ranar wata Juma'a aka tashi da sanyi mai ni'ima, ga hadari ya haɗo sosai. 'Yan garin murna ta kama su sosai domin kuwa dama ba su da ruwan sha. Su kuma ko cikin damuna ba a cika yi musu ruwa ba. Hakan ya sa kowa ya shirin ɗiban ruwa domin duka abubuwan da suke kawo musu ruwa sun ƙafe. Daga rijiya har zuwa rafi. Wasu rafukan akwai ruwa amma kuma ya dawo kamar taɓo, ya yi jazazir. Ana haka uwar gida ta fara jin naƙuda. Da farko ta yi niyyar yin shiru amma kuma sai ta ji yadda abin yake ƙara tsananta. Don haka ta aika aka kira mata mai martaba. Yana zuwa ya ga halin da take ciki ya sanya a yi shela a bi gari a sanar cewa matarsa tana naƙuda. Sannan a zo masa da ungozoma yana jira. Ba da daɗewa ba ungozoma ta iso yayin da aka bi gari ta ko'ina aka sanar zuwa wani ɗan lokaci. Mutanen gari gabaki ɗayansu sun tattaro zuwa fada don jin gaskiyar lamarin domin ba su taɓa jin cewa cikin matarsa akwai mai ciki ba. Zuwa ya yi ya sanar wa mahaifiyarsa, ai kuwa murna ta kama ta amma ta yi masa faɗa sosai akan rashin faɗar da bai yi ba. Tashi ta ta nufi sashin uwar gida, take ta samu babu yadda take tana ta naƙuda. Sa'ade ma zance ya kai mata ai kuwa ta zabura ta ce dole ta fito domin an ma raina mata wayo kenan, an ma raina mata wayo kenan ko kuma wani ƙullin ake so a yi. Ai kuwa tana zuwa ta ga uwar gida da ƙatoton cikinta ta yi kace-kace tana naƙuda har da mahaifiyar sarki ta samu a kanta. Don haka ta yi saurin juyawa ranta yana a zalzalarta. Shi kuwa sarki duk da halinsa yana gida amma ya daure ya fita domin yi wa jama'arsa bayani. Bai ɗauki wani lokaci a wajensu ba suka fahimce shi, ya juyo yana sintiri a falo daga ɗaki zuwa zaurensa. Fitowar yarinyar ya yi daidai da tsugewar ruwan sama mai ƙarfin gaske. Ƙarar ruwan da ake yi ba shi ya hana kukan jaririya ya karaɗe gidan gabaki ɗaya ba. Hatta da mutanen da ke cikin gidan, al'ummar gari sai da suka san cewa matar sarki ta sauka. Shi ma sarki wannan kukan a kunnensa lumshe idanuwa yana faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da wannan kyauta da ka yi min. Sujudu shukur ya yi a haka jakadiya ta shigo ta same shi, sai da ta jira ya ɗago sannan yana duban ta. Ranka shi daɗe, Allah ya ƙara maka tsawon rai, na zo maka da albishir mai daɗi. Faɗi ina jinki. Allah ya yi wa Gimbiya uwar gida sauka. Murmushi ya faɗaɗa sannan ya ce, alhamdulillah, to me aka samu? Har yanzu ban sani ba amma da zarar na sani zan juyo na faɗa maka. Allah shi taimake ka. Tukwicin albishir ɗinki yana biyowa daga baya, shine abin da ya faɗa mata. Godiya nake yi ranka shi daɗe, za ki iya tafiya, ya faɗa. Ta miƙe ta tafi da sauri tana murna domin ta san za ta sami kyauta mai tsoka. Lokaci kaɗan gidan ya kaure da guda ta ko'ina, ai kuwa sai kaɗe-kaɗe ya fara tashi da algaita da kuma bushe-bushe. Ɗago yarinyar ungozoma ta ta miƙa wa mahaifiyar sarki tana faɗin ga ta nan yarinya ce mace ƙosasshiya da ita. Allah ya raya ta. Amin Hajiya ta amsa ta karɓi yarinyar tana kallon yarinyar jikinta cikin so da ƙauna. Hutawa uwar gida ta yi sannan aka shirya ta, har a lokacin ruwa ake yi. Don haka mai martaba ya umarci jama'ar gari akan su koma gida domin gudun samun naƙasu a lafiyarsu. Ai kuwa suka koma.
Hajiya da kanta ta ɗauki yarinyar ta kai masa, ya sanya mata albarka ba tare da ya karɓe ta ba. Ajiye masa yarinyar Hajiya ta yi a jikinsa tana faɗin, "Wannan ita ce ‘yar fari a wajenka, karɓe ta ta ji ɗumin jikinka." Kallon yarinyar ta dududu, kama da shi take yi, komai nasa ta ɗauko sak iri ɗaya da shi. Wani irin son yarinyar yake ji cikin jikinsa, karɓar ta Hajiya ta yi tana faɗin, "Bari na kai ta a gyara ta." Ta kai ta aka yi mata wanka, mamarta ta karɓe ta haka ta ƙi ta sunkuyi da kanta ƙasa. Tabbas kunyar ta take ji domin ita ‘yar fari ce. Ajiye ta Hajiya ta yi a gefenta tana faɗin, "Dole ki yi kunyar ‘yar fari Hajara, amma kuma ki tausaya wannan jibgegiyar yarinyar, ki ba ta abinci domin yunwa mayunwaciya ce." Kanta ta sinne ƙasa tana jin kunya, ficewa suka yi suka ba ta waje. A hakan ma bata taɓa ta ba sai da ta ji kukan yarinyar ya tsananta. Sannan ta ɗauke ta, ta ba ta mama. Bata iya kallon fuskar yarinyar ba duk da babu kowa a ɗakin daga ita sai jaririyar. Tana gama bata ta ajiye ta a can gefe. Da daddare ma bata iya kwana a kan gado ɗaya ba da ita domin kuwa tana kunyarta matsayinta na 'yar fari. Kwana aka yi cir ana ruwa a wannan rana, abin da ba su taɓa gani ba a garin. Washe gari da safe ba sai ga ciyawu kore shar sun fara fitowa ba. Ganyayyakin bishiyoyi sun fara kore yayin da wasu shukokin da sun daɗe da bushewa amma kuma sun fara faso kai. Wannan al'amari ya ba wa mutanen gari al'ajabi. Wasu daga cikin mutanen gari suka ce ai abin da aka haifa wa sarki ita ce ta zo da wannan sauyi. Domin suna jin daidai da fitowarta daidai saukar ruwan sama. Ga shi garin ya yi sanyi ba na wasa ba, saɓanin da can baya da zafin rana sai ka ji kamar za ta ƙona maka kai. Ai kuwa duka gari ya ɗauka haihuwar gidan sarki ta zo musu da alkhairai. Nan suka nufi gidan domin faɗa wa sarki abin da yake faruwa a gari tab. Wannan abu ya ba su matuƙar mamaki shi ma kansa. Domin daga gare shi ma daga jiya zuwa yau ya ga sauye-sauye na alkhairai da yawa. Fito musu da yarinyar yayi. Fito musu da yarinyar yayi. Ya kawo ta cikin al'umma su sanya mata albarka. Kowa damuwarsa ya taɓa wannan yarinya. Mutane da yawa sun yi murna da barka da haihuwar yarinyar, amma wasu daga ciki ma sai suke kallon ta yaya za a yi a ce an haifo mace mai rauni? Su da suke jiran a haifo musu jarumi a gidan sarki magajin sarki. Amma hakan ma ba wai ya zama wata babbar damuwa ba ce a wajensu. Sai dai kawai sun so da a ce namiji aka haifa. Amma kuma macen ma ko yaya sun samu mai riƙe musu gari. Domin a zamanin baya ba komai ba ne mace ta mulki gari, domin garuruwa da yawa a wannan lokacin sarakunansu mata ne. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara gudanar da al'adu, yarinya sai kashe mata kuɗi ake yi. Bare ma sarki wanda yake kashe su kamar bai san zafinsu ba. Maƙotan sarakuna tunda suka ji an yi haihuwa a gidan sarki suka fara kawo tasu gudunmawar. Na taƙaice muku, yarinyar ta yi goshi domin har da masarautun da ba sa shiri da su suka kawo musu gudunmawar haihuwa. Duk wanda ya ganta kuma sai ta shiga ransa. Uwar gida kuwa ta dawo tauraruwa wajen al'umma domin ta haifo musu gimbiya. Kwana 3 da haihuwarta gari ya cika da shuke-shuke da fulawoyin furanni. Kwana na gudan kuma sai ga shi an fara shigowa garin kasuwanci. Ba kamar baya ba da duka aka guje su wajen yin kasuwanci. Mai martaba ya yi wa yarinya huɗuba, uwar gida ta tambaye shi menene sunan yarinyar. Ya ce mata sunanta Gimbiya Asma'u. Kafin ranar suna abubuwa da yawa sun faru, daga ciki har da yunwa da ta ragu daga garin, sannan kuma ga samuwar ruwan sama domin damina ta shigo sosai. A kullum sai an yi ruwa, tafkuna da kogi sun cika da yawa. Yanzu haka manoma har sun fara sassabe, wato sharar gona. Ita kuwa jakadiya wacce ta faɗa wa sarki zancen haihuwa, sarki ya sanya an yi mata kyauta ta ban mamaki. Ranar suna an yi hidima sosai, an yi bikin suna kamar wani babban taro. Masarautu da yawa sun hallara domin taya shi murnar samun ƙaruwa. Wajen ƙannensa kuwa za ka iya faɗin sun ma fi sarkin murna, domin kuwa kowa ya nuna tasa bajintar a kan wannan ƙaruwa da aka samu. An share ya kai 5 days ana bikin suna, yayin da abubuwa da yawa suka warware wa garin. Mahaifiyarta kuma tana samun kulawa wajen sarki domin a halin yanzu ya tattara duk wani soyayyarsa ya dawo da ita akan uwar gida da yarinyarta. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutanen gidan wanda suke da sanya hannu cikin abubuwan da yake faruwa a cikin masarautar.
Uwar gida tana kafa-kafa da kowa domin kowa da kuma kuwa yanzu cikin gidan za ta iya faɗin daidai ne ɗaiɗai ne ba ta san halinsu ba. Domin an yi a idonta ta gani, sai dai ta san waɗanda suka yi ba su san cewa ta sani ba. Da sun sani kuma to da ba za su bar ta haka ba, ita ma da sai sun kashe ta tun ba yanzu ba. Shi yasa a kullum take taka tsantsan da mutanen gidan gabaki ɗaya yanzu. Ta san wannan yarinya ita kaɗai za a nema a ɗauka domin kasancewar ta ɗiya guda ɗaya a wajen sarki. Tunda ta san sauran na bayan dalilinsu na ɗauki suna ɗauke da ciki ne ya sanya aka kashe su. Duk da matsananciyar kunyar yarinyar da yake damunta bai hana ta hana kowa ɗaukar ta ba, hatta da masu aiki da rainon yarinyar da aka samu. Babarta ta ɗauko wajenta, ita ce take kula da yarinyar. Kunya kuma ko kaɗan ba ta bari a kullum kunyar yarinyar ƙaruwa yake yi a cikin ranta. Yau ma haka kuka sosai yarinyar take yi kamar ranta zai fita. Amma uwar gida ta ƙi ɗaukar ta domin kunya take ji ta ɗauke ta wani ya zo ya riske ta da yarinyar ɗauke a hannunta. Sarki wanda dawowarsa kenan daga fada ya biyo domin duba ɗiyarsa, da sauri ya ƙarasa domin jin kukanta da ya yi ya tsananta. A kwance ya sami yarinyar a kan gado yayin da mahaifiyarta take can gefe zaune ta ɗan kishingiɗa da tuntun ta ba wa yarinyar baya. Duk da kasancewar kukan yarinyar yana taɓa ta cikin zuciyarta, amma kunyarta da take ji ya sanya ba za ta iya tashi ta ɗauke ta ba. Ƙarasawa ya ɗauke ta domin ya san halin kunya irin na mahaifiyarta ba za ta iya ɗaukar ta ba. Kuma dama wannan al'ada ce wanda Hausa Fulani suka ɗauke ta na kunyar 'ya'yan fari. Sai da ya ɗan jijjiga ta sannan ya zo cinyarta ya ajiye ta ya ce ki shayar da ita, zan dawo zuma jimawa. Ficewa ya yi daga ɗakin. Kallon yarinyar ta sannan ta yi saurin kawar da kanta. A natse ta fara shayar da yarinyar har ta gama sannan ta rufe jikinta. Haka sarki ya dawo ya same su ya ɗauki yarinyar ya fice da ita. Uwar gida ce take tafiya da jakadarta a baya ko ina za ta je oho. Dakatawa ta daga bakin ƙofa domin jin irin maganganun da suke tasowa daga cikin ɗakin. Hawaye ne ya fara gangarowa cikin fuskarta, ba ta shiga ba ta juya ta dawo. A hanya suka haɗu da sarki zai dawo mata da yarinyar, kallon yanayin ta yi amma kuma bai furta komai ba saboda muƙarrabansu da suke bayansu. Sai da suka shiga ɗaki ya kalle ta yana faɗin daga ina kuma kike? Na ga kin fito daga sashen Sa'ada. Ɗaga kai ta ce i, daga nan na fito. Mun kwana biyu ba mu haɗu ba ne shi yasa na je duba ta ban ma same ta ba. Hmm kawai ya ce. Baya son tofa komai amma shi kam yana kallo matsayinta na babba da ta daina neman ta idan ita bata neme ta ba, tunda yana da labarin cewa da ta haihu da saboda yana da labarin cewa da ta haihu bata zo ta duba lafiyarta da ta ɗiyar ba. Wai kuwa duk wanda za ka haihu ya kasa zuwa duba ka ba masoyinka ba ne ba. Kallonta ya ce, kukan da na ga alamun kin yi kuma fa me ya faru? Babu abin da ya faru, ta faɗa bakinta yana rawa. Hmm kawai ya ce, domin ya san ba haka ba ne amma kuma sanin zurfin ciki irin nata idan ya matsa ta faɗa masa ma sai ta shiga wani halin. Ajiye yarinyar ya yi a kan gado sannan ya ce, ki yi muku addu'a ku kwanta domin dare ya yi. Kada ki sake fita a daidai wannan lokacin. Gyaɗa kai ta yi, ya yi mata sallama ya fice. Da ta kwanta a kan gado, yarinyar kuma tana kan gado. Ta gwammace ta yi shimfiɗa ta kwana a ƙasa kamar kullum haka ta kwana a ƙasa. Ta bar yarinyar a kan gado. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, al'ummar garin Gombe suna cikin kwanciyar hankali. Yayin da su kuma iyalan sarki suke cikin kwanciyar hankali. Ita kuma uwar gida tana da nata farin cikin wanda mijinta yake bata ta wani ɓarin da kuma taraddadi da kuma fargabar zaman gidan cikin zuciyarta. Gimbiya Asma'u tana ta girma ga kuma wata iriyar ƙiba da take zabgawa. Kumatunta ko biredi iyakaci, ga shi kuma kwata-kwata ba ta da wayo, ta fi iya ɓarna a kan komai. Yarinyar tana girma sosai yayin da har ta kai shekara 2 sai ƙibarta kawai take narkawa, ba ta da wata matsala. Duk wata hanya da mahaifiyarta za ta bi ta ga ta kare ɗiyarta shi take bi. A lokacin da Gimbiya Asma'u ta cika 4 years akan fita da ita cikin gari a zazzaga da ita. Al'ummar gari suna son ta fiye da yadda suke son mahaifinta. Wannan al'amari ya yi wa mahaifinta daɗi yayin da ya yi wa wasu daga cikin masarautar zafi. Domin ba su ɗauka cewa yarinyar za ta samu karɓuwa ba. Sun ɗauka al'ummar gari za su yi adawa da ita akan cewa an haifo musu ɗiya mace matsayin magajiyar garin.
Amma kuma sai suka ga akasin hakan, domin irin soyayyar da take samu ya fi irin wanda mahaifinta ya samu. Tana ‘yar ƙaramarta amma hatta da tsoffi da suke garin girmama ta suke yi. Wannan abu ya yi wa al'ummar garin zafi sosai. Wata rana uwar gida ta aika a kirawo sarki, yana zaune a fada bai zo ba sai da ya bari aka tashi sannan ya nufi ɗakinta don jin dalilin kiran da take masa. Yana fada da ba za ta iya jira a tashi ba. Ga mamakinsa kuka ya shiga ya same ta tana yi kamar ranta zai fita. Tsaye da ita ya yi akan sai ta faɗa masa dalilin kukan. Tana kuka ta fara faɗin, wata alfarma ɗaya nake nema a wajenka. Ni na san ba lallai ɗiyata ta girma tare da ni ba, amma ina so don Allah ka taimaka ka kula min da ita ko bayan raina. Ina son ka raine ta da hannunka, ba na so ka ba da ita a wani ko kuma ka ba da ita ga wani ko kuma wata. Me kike faɗa ne ta gari? Sarki ya tambaya hankalinsa ya ɗan fara tashi. Abin da nake faɗa shi ne kwanan nan zan iya rabuwa da ku, zan tafi na bar ku. Kada ka bari wani abin ya sami yarinyata, zan ba da rayuwata ce akan na ceci tata rayuwar. Hajara, Hajara, ki faɗa min wanda yake shirya min wannan aika-aikar akan iyalina, sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Sarki ya faɗa ransa yana suya. Girgiza kai ta ce, a'a ka yi haƙuri, ba zan iya faɗa maka ba. Domin faɗa maka daidai yake da rasa ka, sannan kuma mu rasa ɗiyarmu har da kaina. Za a shafe babu munafukai kuma azzalumai su ɗauki sarautar ƙasar nan, wanda al'ummar da aka bar maka hannunka za ku shiga halin ha'ula'i. Kawai kai dai ka yi haƙuri, haka Allah ya rubuto maka rayuwarka. Ficewa ya daga ɗakin yana huci domin maganar ta taɓa masa rai sosai. Samun mahaifiyarsa ya yi mata bayanin yadda suka yi da uwar gida, ai kuwa hankalinta ya tashi sosai. Tana faɗin, Halliru, ka san da irin wannan a gidan sannan ka ƙi faɗa min? Wata rana mu ma za a wayi gari babu mu kenan. Maza ka sanya tsaro ya fi na baya a garin nan domin wani abin ya samu jikata ban san wane hali zan shiga ba. Yanzu ka kira min uwar gida ta zo nan. Ai kuwa sarki ya sa aka kira ta, bayan ta zo Hajiya ta saka ta a gaba akan sai ta faɗa mata wanda yake da shirin aikata wannan mugun aikin. Tana kuka ta ce, Hajiya ki yafe ni. Amma jin wannan abin ba zai yi muku daɗi ba. Kawai dai a sanya tsaro domin gudun faruwar abin a nan gaba. Hakan za a yi domin umarnin da na bashi ma kenan yanzu. Hakan kuwa aka yi, aka ƙara matakan tsaro a sashen uwar gida. Yayin da komai ya fara tafiya normal, ita ma ta fara kwantar da hankalinta. Yanzu ta bar yawan koke-koken da take yi a baya. A lokacin da Gimbiya Asma'u take da 7 years, shekaru 5, bayan magariba dare ya yi sosai. Wata mai yi wa uwar gida aiki tsohuwa ce tukub ta zo yi wa Hajiya Salama za ta tafi, da ke ita ba a nan take kwana ba. Miƙewa Gimbiya Asma'u ta tana faɗin, zan bi ki baba, kin ga kullum ni kaɗai nake kwana a kan gado. Ita fa a ƙasa take kwana kuma ko na yi mata magana ba ta kula ni. Kawai mu tafi tare da ke. Sunkuya kai wannan tsohuwa ta yi ta ce, Allah ya taimake ki, ina ni ina tafiya da ke. Ba za ki iya kwana a gidanmu ba, zan iya ni ki tafi da ni. Wannan tsohuwa ta ƙi fir amma kuma sai da Gimbiya ta takura. Ita kuma uwar gida tana jin su ta ƙi cewa komai. Da Gimbiya ta matsa uwar gida ta dubi wannan tsohuwa ta ce, ku je kawai. Tsohuwar za ta yi magana uwar gida ta ɗaga mata hannu a dole ta yi shiru. Ita kuma tsohuwa ta ce, to ranki shi daɗe. Ita kuwa tsohuwar ta ce, to ranki shi daɗe. Ato, ba kya kwana ke ɗaya ba, ga jikata sai ta taya ki kwana. Na ji, amma kuma kada ki yarda Na ji, amma kuma kada ki yarda wani ya san cewa da Gimbiya kika tafi. Domin kare lafiyarta, idan wani abin ya same ta zan ɗauki mummunan mataki a kai. Allah ya huci zuciyarki, insha Allah babu wanda zai sani, kuma babu wani abin da zai faru da ita. Salama suka yi suka tafi. Yarinyar ta kwanta a kan kafet ɗin ɗakin, ita kuma uwar gida kamar yadda ta saba kwana a ƙasa. Ba za ta iya kwanan gadon ba ya sanya ta kwanta a can wajen kwanciyarta. Washe gari da asubahi sarki ya fito domin zuwa ya tashi matarsa kamar yadda ya saba. Tun daga wata ƙofa ya ga dakarun da suke tsaron ƙofar dukansu a zube. Ya razana don haka ya ƙarasa har zuwa ƙofar shiga ɗakinta. Duka dakarun a zube suke an kashe su. Yana shiga ɗakin ganin gawar uwar gida kawai ya yi da ɗiyarta a can gefe. Daga nan sarki bai sake sanin inda kansa yake ba. Ita kuma Gimbiya Asma'u da ta dawo ta ga abin da ya faru da mahaifiyarta ta yi kuka na tashin hankali. Domin girman kalmar mahaifiya ya wuce wasa. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.
Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.